Masu kallon mu, muna tare da ku cikin wannan shiri namu na H Hip Hop da kuma zafafan waƙoƙi da muka gaya muku za mu ci gaba da kawo muku da su, sannan za mu gangara hip hop culture a gaba. Amma yanzu baƙonmu na wannan sati a cikin wannan zaure da nake gaya muku ba zan gaya muku shi ba, sai dai in sada ku da shi. Na san za ku yi farin ciki da ganin wannan babban superstar wanda a cikin 'yan kwanakin nan ma ko ta waƙa da take tashe take dukan ko'ina da ake cewa ba za su iya ba.
Are you ready? Mun shirya, ba su iyawa, gudun zuba kuma ba su iyawa.
Wato Sani Danja. Sai ku biyo mu cikin wannan shiri domin mu sana ku da Sani Danja. Sani Danja in the house. To masu kallon mu dai, yanzu ga mu da a Sani Danja cikin wannan shiri namu na H Hip Hop. Sani Danja, ka kalli masoyanka masu kallon mu. Wane ne Sani Danja?
To, a barkanku da warhaka jama'a ta maza, mata, yara, manya. Salamu alaikum. Ko da yake a tarihi na ba abu ne da yake ɓoyayye, to amma kusan ko da yaushe mutane wanda ba su ji ba sukan sake ji. Ni dai Sani an haife ni a garin Kano a Fagge, da kuma daga nan bayan shekaru na yi makaranta irin su a Junior Secondary School Kawaji, na yi SS a Rumfa College, sannan daga nan na shiga College of Education Kano, wato FCE. So daga nan kuma na shiga cikin harkar fim, na sake dawowa school na yi diploma, na sorry, na yi business admin a dai nan NCE again. To bayan nan still dai ina nan, na ci gaba da kuma harkoki na wasanni iri-iri.
Gaskiya.
To alhamdulillahi, Hausa fim abu ne da yake haɗe da waƙa da kuma fim a tare. To amma ni waƙa shine abin da na fara yi kafin in zo in yi fim.
Gaskiya.
To saboda haka da fim ɗin kuma ya ja, yanzu kuma na sake dawo da waƙoƙi, amma more especially dai kamar na Turanci wanda nake ƙoƙari in sa su a gaba.
Gaskiya. Gaskiya. Ito amma misali ita kanta waƙar ma da ka fara, ya kai ka tsinci kanka a cikin waƙa da ka fara?
Eh to, ni dai na taso ne cikin wato abokai waɗanda muke da kamar group group haka na rawa tun ina yaro, wanda kuma tun a nan ne na fara waƙoƙi.
Gaskiya.
Ba zan taɓa manta waƙar da na fara yi a duniya, rap ne da na fara yi da Hausa. Shine waƙa na farko da na fara rubuta da hannuna a duniya.
Gaskiya.
So daga nan kuma a hankali a hankali, don yawanci daman can English waƙoƙi na fara. So a lokacin irin abun ba wani tasiri baya ja, to dole dai muka dawo Hausa muka fara yau.
Sai aka dawo yaran.
To ina cikin wannan waƙoƙi na Hausa ko wasu marketers na ƙofar Wambai lokacin ana films haka suka jawo ni cikin fim cewa why not in dinga using wannan waƙoƙi ina sa a fim.
Gaskiya.
Yadda dai aka fara abin da na fara shigowa harkar fim kenan.
Gaskiya. To, kamar misali tambayar da zan so a masu kallon mu wato su sani shine, ya kake haɗa fim da kuma waƙa? Ka san akwai irin ayyuka, ga fim ka san za ka zama busy, kuma ga waƙa kuma na ita daban, za a je studio, za a yi kaza, akwai stage performance, za a gayyace ka can, ya kake haɗa su biyun?
To, kamar dai ita waƙa ita ce abin da yake kamar abin da yake choice ɗina.
Gaskiya.
Sannan kuma fim kamar choice ne na fans.
Gaskiya.
So saboda haka ina yin abin da nake so kuma ina yi wa fans ma abin da suke so.
Gaskiya.
So saboda haka mostly film, I enjoy movies, more especially comic movies.
Okay.
Irin films da za a yi wasa, za a yi dariya, za a yi So saboda ina da wannan character ɗin in me kuma
Ya ba da dariya sosai ko. Ai kai ko a zahiri ma kana da ba da dariya, ko a zahiri da an zauna da kai za a yi dariya ne gaskiya.
yauwa. To saboda haka apart from that kuma waƙa kamar yawanci irin movies ɗinmu daman suna haɗe da waƙa ne.
Gaskiya.
So yawanci movies ɗin da na yi most irin kamar dai 80 to 90% na irin movies da nake yawanci waƙoƙin ciki ni ne nake tsaya in yi.
Gaskiya.
So saboda haka as time goes on, daman da yake waƙa dama ita ce ta zama abin so nakan Rubuta waƙa, ko kuma in ce nakan yi waƙa.
Okay.
Dan ni bana rubuta waƙa.
Okay.
Nakan yi waƙa ko da yaushe, kawai na ji kawai ina son waƙa zan shiga studio. Kuma ko me za ka bani, ko me za ka ce, in dai lokacin da za ka zo ka sa ni ka ce in yi ma waƙa, in dai bana jin shiga studio to bazan yi shi ba, eh.
Ba za ka iya.
Dan na sha gwada na shiga studio ma waƙa.
Amma, amma da ka ga dama in ka ji
Eh, amma kawai ina jin waƙa ko tafiya wani gari zan kawai na ji waƙa ta zo mun, to kawai zan yi kwana zan tafi studio zan yi.
cikin.
Zan ji kuma zan yi kuma in na yi in sha Allah.
Kawai sai a je a yi ta. Eh, gaskiya ne.
Eh.
To kamar daga lokacin da ka fara waƙoƙi irin zuwa yanzu, kamar waƙoƙi nawa ka yi a duniya haka da ka saka irin yawansu?
To a gaskiya ba zan iya cewa ga waƙoƙin da na yi ba.
Okay. Ba za su ƙirgu ba.
Ko nawa. Eh, kawai dai na yi waƙoƙi da dama.
Gaskiya.
Na yi waƙoƙin Turanci da dama, na yi wannan da dama, amma ba kowace waƙa ba ce in na yi nake fito da ita.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Zan yi waƙoƙi guda 10 kawai in bar su. A cikin 10 in ɗauki ɗaya in fito, kuma wannan taran har abada ma ba zan fito da su.
Gaskiya. Gaskiya. To kamar yanzu.
Saboda ni waƙa in dai ba ta yi mun, saboda akwai abin da nake cewa ni a wannan nake cewa move, kamar waƙa in na yi ta sai na ji na ta shige ni ta tafi da ni, to zan sake ta.
Mm. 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 Jikinka sosai. Eh, gaskiya ne.
Ko mutane sun zo sun ce ta musu, ni in dai ban ji ta abun nan ɗina ba, to ajiye ta nake.
Ba ta maka, eh, ta maka ba. Mm, gaskiya ne.
Eh.
Amma a cikin waƙoƙinka kai wani waƙa ce ka tafi maka daɗi kai gaba ɗaya?
To gaskiya kowace waƙa kawai in na yi wannan za a ce breaking ɗin eh.
Kawai in wata ta taso
In na yi wannan ina so, to in na zo na ɗora wata kuma sai in ga waccan ta zama ta baya. Amma ba zan iya cewa ga wata waƙa da take ita ce da ko da yaushe ina nake ba ni da shi gaskiya.
kai tafi maka daɗi ba. Gaskiya ne. Yauwa.
Mm.
Yanzu akwai waƙa ɗaya da take tashi ake jin ta a ko'ina kuma ta fito.
Mm.
Zan so wato masu kallon mu a su san ya aka aikin. Don zan iya cewa kusan a Arewa kai ne na farko wanda na ga ya ji ya yi featuring ɗin wani babban artist a Lagos, international superstar.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
Wato Terry G.
Eh.
Sunan waƙar Ba Za Su Iya Ba ko?
Ba su iya.
Ko yake Ba Su Iyawa.
Mm.
Na gode. To wai ita wannan Ba Su Iyawan menene, me ake so a wani saƙo ake so a kai a cikin wannan Ba Su Iyawa?
Eh to wannan waƙa ce na yi ne kamar ga kaina, ga masoya na da kuma waɗanda kamar a misali basa son ci gabanmu.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Yauwa.
Na san za a zo wajen wurin.
So yauwa, so yauwa nake nuna cewa duk wani abu da za ka yi ka ce za ka kare ko za ka hana, to sai dai kai ka hana kanka.
Mm. Ba za su iya ba. Eh, they can't stop your time.
Sabida yauwa, yauwa, duk inda muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai ba wani abun nan. So akwai mutane da za ka ga suna ta struggling, kuma mu mun san abin da muke yi, mun san mutum nawa ne a misali suke samun aiki ko suke aiki ko suke ƙarƙashin abin da muke yi, wanda yawancin mutane ba su san da su ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Kuma mun san irin yadda al'umma ko kuma in ce jama'a kala kala iri iri suke alfahari da mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tun da wani abu ne da kake kasancewa kana yi kuma kana samun ci gaba. To duk wani wanda ya ce zai yi abun nan, to ba wai da kai yake ba.
Gaskiya ne. Mm.
Da ɗaukaka da wani abun nan farin jini na duniya Allah ke bayarwa.
Kamar gaskiya ne, Allah ne ke bayarwa.
So in ka ce za ka zo ka yi faɗa da mutum, to ba fa da shi kake ba, da wanda ya ba shi kake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai shi yasa wani lokacin kakan yi waƙa irin ka ji zafin abin da ake ko za ka ji wani waje a nuna kaza ko mutum a ya nuna duniya cewa kai wulaƙantacce ne baka isa ba.
Mm. Eh, don ka isar da saƙonka. Mm.
Sai kuma Allah ya ba shi kunya a lokacin, ko kuma sai Allah ya ɗaukaka ka fiye ma da yadda yake tunani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda akwai abubuwa da yawa, da yawa, da yawa wanda suka faru a rayuwata wanda irin ba abin da zan zauna ba ne a media ina faɗan cewa an mun kaza a lokaci kaza kuma sai kaza ya faru.
Mm. Eh, amma kaza. Mm.
Amma in ka bar magana haka, shi wanda yayi ya sani, ko ba haka ba, an ce kowa ya zagi a kasuwa.
Mm. Kuma dama ka san, eh, ya san da wanda yake.
Shi ma wanda yake ya san da shi ake yake.
Gaskiya ne. So to yanzu kamar waƙar nan da kuka yi a da shi Terry G ba. Rana ɗaya kuka ware kuka yi waƙan aka yi bidiyon, kuma wane ne director ɗin bidiyo ɗin da aka yi na waƙar?
To a gaskiya waƙar ba rana ɗaya muka yi ba.
Okay.
In fact mun samu kusan 2 months. Saboda yadda za mu yi bringing ɗin Hausa culture into hip hop, into R&B, into waye waye da zai shiga.
Mm. We, eh, eh, eh.
In ka duba za ka ga kamar costumes da muka sassa, akwai inda muka sa malum malum da waye da sauransu.
Mm. Mm.
Just to blend in. Saboda duk irin wannan abubuwa mukan yi su ne based on saboda ya kawo irin zaman lafiya. Wane da wane da wane da duk a haɗe a ga abin nan. Kamar yanzu wani yana ganin ko irin su TSG suna ƙyamatar irin ko irin northern part of the country, za ga gashi ya sa babbar riga, ya sa hula. Ka gane ai. To saboda haka dai irin wannan yana kawo irin unity, kuma mutum ya gani ya ga a yana sha'awar wane ya sa kayansa. Kamar mutum ne kana ganin kamar baya jin yarenka ko bature, kawai sai ka ji yana Hausa.
Ya zo yana yi.
To za ka ga ya burge ka haka, kana ɗan aka yi ka ji sai ga daga kuma mu'amala sai ga soyayya, sai ga zamantakewa, sai ga duk wani abu faɗa ko wani abu.
Gaskiya ne. An zo an Gaskiya ne.
Saboda wani lokacin rashin magana tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila shi yake jawo tashin hankali.
Gaskiya ne.
Amma in yau za ka ga ko wani abu ne ko kana jin haushin mutum, kawai sai ka ga wani abu irin naka, to sai ka ga kuma ya burge ka, kana so ka san ya yake yau ko kuma me yasa yayi wannan, ai ba al'adar su mutum da su.
Kai ma eh. Gaskiya ne. So watan da kuka yi aikin ka ce wajen wata 2 kenan ko?
Eh, mun Mun yi kamar music ɗin da mun 2 weeks.
Kuka yi audio ɗin? Okay, 2 weeks.
Muna yi, eh, ya zo ya ɗora, zan zo in ɗora, za mu sassake zauna mu jaja abin nan, eh.
A sake Gaskiya ne.
Sai mu yi, in fact muna da wajen four version ɗinta. Kafin mu arriving at the final one.
Gaskiya ne. Okay, sannan sai aka zo aka yi kuma bidiyo ɗin.
Yauwa, sannan sai muka zo muka fara shirye-shiryen video.
Eh, to.
So ya za a yi, ya za a yi da dai sauransu.
To yanzu wannan ita waƙar ba? Wannan album ɗin naka da yanzu da ya fito ɗin nan. An sake shi ne, shi sa nake so ma in sani Two Effect ɗin nan. Nigerian Limited ko?
Two Effects Empire.
Eh, to a under Two Effect ne ko a Danger Record?
A Danger Records ne.
Okay, Danger.
Saboda kamar ka san wani lokacin idan ka putting so much abu akan one umbrella, to abun sai ya masa yawa.
Gaskiya ne, shi sa watan sai aka fitar da
So wannan Danger Records ɗin muna so ya zamanto duk irin kamar English movie da other albums kuma ya zamanto zai tafi international.
abubuwa.
To yana zuwa under Danger Records, sannan kuma very soon ma za mu fara signing wasu yau,
Abin da ma nake so in tambaye ka kenan, saboda kaga kai ɗan arewa ne. Kuma kaga abin da yake damun arewa kenan. Babu waɗansu levels da record label da suke signing artists. So kai ma yanzu watan kana da niyyar za ka yi signing other artists da za su zauna a under Danger Record.
Sosai ma, sosai, sosai ma. Akwai wanda ma suna nan suna
Ah, to gaskiya wannan kaga mutanen arewa.
Saboda dole ne a samu wani abu da za a ce tunda already mun kai peak, daman za a exit.
Gaskiya ne.
At the time da kai abin da you bring in other people su ma su zama wasu.
Gaskiya ne, gaskiya. Eh, gaskiya ne.
Abin da tunda wani lokacin za a ga din da za su je din ba za a ba su wannan chance ɗin da kai za ka ba su, tunda kai kana ganin mutane kuma ka yarda da talent ɗin.
Gaskiya ne. To, masu kallo dai kuna ji dai Sani Danja akwai Danja Record wanda shi ma yana son zai signing other artists za su zauna a under wannan record ɗin domin shi ma ya ba su gudunmuwa. So yanzu kafin mu dawo daga cikin wannan hira, za mu kalli bidiyon waƙarsa ta Ba Za Su Iya Ba. Saboda haka sai ku biyo mu cikin wannan shiri shakallo.
Haka ne, Sani Danja ne, mai babbar riga.
Honorable Tariki.
Kwarai, wannan magana ba matsala. Da tarji.
Sani Danja. Oya sílẹ̀ sílẹ̀. Are you ready?
Mun shirya ba su iyawa, kuɗin zuba kuma ba su iyawa. Kai, ku ta baki ku shirya manyan yara ne a wajen nan. Mu gwada, kar mu gwadawa, mu gwada, kai, kar mu gwadawa. Taka rawa, taka rawa, jujjuya. Ba wasa, iya, ba su iyawa, a rawa, ba su iyawa, juyi, ba su iyawa, a kuɗi ma ba su iyawa, ɗan mata ba su iyawa, mazan su ba su iyawa, daga winners, daga winners, demon soinos, they no fit, my brother.
Follow me now for Oya, let's go.
Let's go.
Ẹ bá mi wọ́n mọ́ tó lè jó. Oya, let's go. Kójó dáadáa, kójó dáadáa.
Haka, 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 haka.
Waɗannan mutane talakawa wanda suke abin nan su ne suka kai ka inda kake, saboda soyayya su ce.
Gaskiya.
A irin kamfaninnika suke gani soyayya su ce, kuma su ɗin suke sa kuɗinsu su sai abubuwan da kake yi.
Gaskiya ne.
Kai ma har kake miki haka kai inda kake. To dole ne kai ma ka samu wani lokaci da za ka dinga kula da su.
Watan paying back.
Paying back to the society what the society has already given you. So wannan shi ne.
Gaskiya ne. To yanzu a kafin mu tafi dai, ko kuma ci kafin kai sallama, kafin kuma mu buga ruwan guba. Ita wannan ruwan guban akwai wani sako kenan a ciki.
Amma mun sha zuma zai dawo. Kakka tsorata.
Eh, gaskiya ne, to shikenan. A yanzu dai masu kallon mu, muna tare da ku dai cikin wannan shirin namu na H Hip Hop da kuma Ni Nomis G aka the Hausa Rapper aka the Hausa Hip Hop Ambassador tare da Sani Danja in the house. To, yanzu dai Sani Danja, sai kai sallama. Me za ka yi cewa masu kallon mu da kuma masoyanka?
To, a masoyana da masu kallo gaba ɗaya, ina gaida ku, kuma yadda muka haɗu a nan, wata insha Allahu za mu sake haɗuwa a wani wajen kuma za a gaisa. Da abubuwan da muka yi na daidai, da Allah idan kun gani ku dinga gaya mana, muna jin daɗi. Abin da muka yi kuma da ba daidai ba, shi ma ku dinga gaya mana, kuna gyara mana don mu gyara. Dan da abin da muke yi don ku muke yi. Na gode.
To, thank you very much, Sani Danja. Na san a gaba ma dai za mu sake gayyato ka tunda akwai waɗansu zafafan videos da za ka saka a gaba. To, masu kallo kuma kar ku manta, za mu buga waƙar Sani Danja ta biyu a cikin wannan shiri mai suna Ruwan Guba.
Ha! Babban magana. Babba, I'm just warming up. I've not started. Huh. Yanzu shirye-shirye nake, ban fara ba, amma yanzu zan fara. Kauce, maza, masada, fita, kware, kabra, daja.
Ruwan guba na sha ya zamo zuma, kullum Danja sai gaba, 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 ba baya. Masoya ku rausaya, ku taka, ku juya, Sani Danja ga kiɗa, ga dancing, ga waƙa.
Hey!
Gobe za mu yi wasa, gobe za mu ji daɗi. I'm your brother, I'm your brother, I'm your brother, I'm your brother, you're my brother, you're my brother, you're my sister. Da, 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 da. Eh, soyayya ruwan zuma, karki bani ruwan guba. Soyayya ruwan zuma, karki bani ruwan guba. Eh, eh, eh.
Ni ne Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador. Kai kauce, sai mun sadu da ku a sati na gaba. One love.
Ni da ku mu kama hip hop, shiri na waƙar Hausa hip hop, Arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, hip hop, ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, hip hop, shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, hip hop, kunna mu kamo hip hop, sawaki